Kashewa da rayawa. Wanda ya faɗa ya ce mulkin sammai da ƙasai duka nasa ne. An kaga ganyen bishiya ya sauko ya faɗo daga jikin bishiya, to akwai wani hukunci da yake so ya zartar a cikin kaunu gaba ɗaya. Ibn Ata'illah yana cewa ma min nafsin tubdihi illa walahu qadarun fi kayumdihi. Ke in dai kaga ka feso numfashi ka zuƙe shi ya koma, to akwai wata ƙaddara da Allah yake zartarwa a kanka.
الله.
Ina nufin wani abu ne zai faru a tare da kai wanda kuma ba ka da wata mafita. Kana jin ma Allah yana cewa wallahu min wara'ihim muhit. Allah na fi ƙarfin kowa, ai na danki kowa na kama shi. Na yadda mutum zai yi. To wanda yake cikin wannan kejin, ina shi ina a cewa ya iya ma izgili da Ubangiji? Ai ba zai iya ba.
الله. وقد أفتى ابن حبيب وأصبغ بن خليل من فقهاء قرطبة.
Ibn Habibin da kuma Ibn Habibin ya ba da fatawa da Asbagu ɗan Khalilu daga manyan malaman fiqihu a garin Qurtuba.
بقتل المعروف بابن أخي عجبا.
Suka ce sun ba da fatawa a kashe wani mutum da ake kiransa Ibn Ahi Ajaba, sunan mutumin kenan.
وكان خرج يوما فأخذه المدر.
Wata rana ya fita yana tafiya a hanya sai ruwan sama. Shi wannan mutum yana tafi kawai sai ruwa yake ce.
فقال:
Wannan mutum sai ya ce,
بدأ الخراز يرش جلوده.
To sai ya faɗi wannan, suka ce to a kama wannan mutum a kashe shi, rayuwarsa ba ta da amfani. Haka ya faɗa, ya ce ba da alkharraz ya rushu juludahu. To ga fa badukun nan ya soma yayyafa wa fatar ruwa. Wai a gurinsa wannan badukun Allah kenan. Yana yayyafa ruwa kuma yana jiƙa bayansa, saboda wannan ruwan ya takura shi. Me yasa Allah zai ruwa yana tafiya? To shine wai siffanta Ubangiji wai ba da al-kharrazu rushu juludahu. Wannan badukun ya fara yayyafa wa fatarsa ruwa. So ina wannan kaga ya izgili da alfarma Ubangiji. Wannan Ubangiji da yake cewa wannan ruwan da nake saukarwa, a faraitumul ma'a allazi tashrabuna, ku bani labarin wannan ruwan da kuke sha mana.
الله.
A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munziluna. Akwai mai iya ikon da zai iya sako da shi, ko ni ne nake sako da shi? A kai ne Allah. Waye isa ya sako da ruwa in ba ni ba? Yace kuma launa sha'u ja'alnahu ujajan. In fa na ga dama na mai da shi ruwan zartsin da ba za ku iya sha ba, shikenan.
الله.
Sai dai ku mutu gaba ɗaya. Sa Ubangiji abin tsoro ne malam. To duk sanda ka ji irin wannan zantuka, to mutum bai kusanci masana Allah ba, bai kusanci ma'abota ruhi ba, bai kusanci waɗanda ruhinsu ya kama hanyar sado da Allah ba. To dole sai ka ji kuma irin wannan yana fitowa.
وكان بعض الفقهاء بها أبو زيد صاحب الثمانية وعبد الأعلى بن وهب وأبان بن عيسى قد توقفوا عن سفك دمه.
Amma kuma a lokacin a cikin shashin faƙihan akwai Abu Zaidin sahibu samaniyati da kuma Abdul A'la ibn Wahabin da kuma Abanu ibn Isa, ya suka ce gasken magana mu ba za mu ce a kashe mutumin nan ba, ba za mu ce kara kashe shi ba. Mu tawakkufi za mu, ba daman mu iya faɗa fuska ɗaya, kar mu je ba gaira ba dalili bai cancanta a kashe shi ba mu ce a kashe shi. Saboda haka mu tawakkufi za mu.
وأشاروا إلى أنه أبس من القول يكفي فيه الأدب.
Suka ce wannan wasa yake yi kawai a cikin magana, abin da ya fi dacewa a yi masa adab, a yi masa hukunci.
وأفتى بمثله القاضي حينئذ موسى بن زياد.
Sannan sai kuma a alƙali a lokacin da ake kiransa Musa ɗan Ziyadu, shi ma sai ibada fatawa
بمثله.
Da misalin irin wannan.
فقال ابن حبيب.
To shi Ibnu Habibin da shi da ɗan uwansa Ibnu Asbagu, wanda suka yanke hukunci a farko suka ce a kashe shi, sai idawo musu da wata fatawa yake cewa:
دمه في عنقي.
Ya ce to ni ba zan canja fatawar da na bayar ba. A kashe mutumin nan shine ko gaban Allah aka je a tuhume ni cewa na ce a kashe shi.
أيشتم رب عبدناه ثم لا ننتصر له إنا إذا لعبيد سوء ما نحن له بعابدين.
A jefa bakan magana ga ubangijin da muke bautawa, sannan ba za mu taimake shi ba. Yace to mu bayin munanan bayi ne mu kenan. To haka yake kuma a haƙƙin manzan Allah. A taɓa shugaba kuma ka ja baki kai shiru. To me kenan ka je gabansa, me zaka ce mar? Idan aka je filin alkiyama ya zaka ce? Ya za a je gabansa, da wani idan za a dube shi? Ba sigar da za a taɓa shugaba a ce wai wannan magana haka take ba, haka take ba. Babu.
وبكى.
Ƙarewa masu idan ga kuka.
ورفع المجلس إلى الأمير بها عبد الرحمن بن الحكم الأموي.
To sai aka ɗauki maganan nan aka ɗaukaka ƙara zuwa kotun Al'amiru Ibn Abdurrahman Ibn al-Hakam al'umawi.
وكانت عجب أمة هذا المطلوب من هداياه.
To shi ko wannan sarki, wato shi wannan da ake kira Abdurrahman bin Hakam.
نعم. نعم.
To akwai ita Ajabu, ita ce gwaggon shi wannan mutum da aka kama shi yayi wannan aika-aika. To tana daga cikin kuyangin shi wannan sarkin.
نعم. وأعلم باختلاف الفقهاء.
Aka sanar da shi da cewa wannan kuyangar kama gwaggonsa ce wanda i wannan. Kaga alamar akwai kusanci kenan. Yawwa. Aka sanar da shi kuma fuqaha ma sun yi saɓani. Su Ibnu Habibin sun ce a kashe mutumin nan. Waɗansu kuma da ba su Ibnu Habibin ba sun ce a ƙyale shi, a yi masa horo dai kurun.
فخرج الإذن من عنده بالأخذ بقول ابن حبيب وصاحبه.
Sai aka gaya masa, sai shi wannan bawan Allah Al'amir Abdurrahman bin al-Hakam sai ya rubuto izini a kama mutumin nan a kashe shi.
نعم.
Ku yanga kafa gwaggwansa ce, ko da haka ne a kashe shi. Ya ce a ɗauki fatawar Ibn Habib, a ɗauki fatawar abokinsa Ibn Asbagu.
نعم.
Ya ce a kashe shi.
وأمر بقتله فقتل وصلب بحضرة الفقيهين.
Ya ce a kama shi a kashe shi. Aka kashe shi, aka tsire shi a gaban waɗannan fuqaha'u guda biyu.
وأزل القاضي لتهمته بالمداهنة في هذه القصة.
Ya ce alƙalin da ibada cewa a ƙyale shi a farko, shi ma a tuɓe shi daga alƙalancin.
ووبخ بقية الفقهاء وسبهم.
Ya ce a kirawo faƙihan da suka ce a nan gurin babu kisa, aka kawo su gabansa idan ga tsine musu albarka. Ya ce ashe ba ku da mutunci, matsiyata ne ku. A taɓa Allah ku yi shiru ku ce ba komai.
وأما من صدرت عنه من ذلك الهنة الواجدة والفلتة الشاردة.
Amma idan aka samu mutum a irin wannan tuntuɓe ɗaya ya zauta daga bakinsa ya fito,
ما لم يكن تنقصا وإزراء،
muddin ba tauye daraja ba ne ko wulaƙanci,
فيعاقب عليها ويؤدب بقدر مقتضاها وشنعة معناها.
To sai a yi masa uquba akan abin da ya faɗa, sai a yi masa ladabi gwargwadon abin da maganarsa ta nuna Da munin ma'anarta.
وصورتها لقائلها.
Sannan kuma a dubi surar halin shi wanda yi maganar.
نعم. وشرح سببها ومقارنها.
Da kuma sharhin sababin da isa ya faɗi wannan magana da abin da icu ɗan maganar tasa, duk za a auna a gani. Me yasa ka faɗi kaza? Me yasa ka faɗi kaza?
وقد سئل ابن القاسم رحمه الله.
An tambayi Ibn al-Qasim, Allah ya ji kansa.
عن رجل نادى رجلا باسمه.
Game da wani mutum da ya kira wani mutum da sunansa ya ce, kai wani.
فأجابه: لبيك اللهم لبيك.
Maimakon ya ansa sai ya ce, labbaika Allahumma labbaika. Ka ji hauka. Mutum ya kira sunanka, maimakon ka ce, in ma haka ne ka ce labbaika mana, shikenan yayi daidai. To wai saboda ya ji a hajji ana cewa labbaika Allahumma labbaik, sai ya ansa da wannan. Kaga kamar yana cewa ya kai ubangiji na, na ansa maka, na kuma ansa ma. Gashi ko ba mutum ne ya kira shi.
قال: إن كان جاهلا أو قاله على وجه سفه فلا شيء عليه.
Sai ya ce, To idan jahili ne daga jahilan mutane, ko kuma ya faɗi wannan fuska a bisa fuskar wawa ne, shi bai san me ya faɗa ba, to ba komai, sai a ƙyale shi.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Baban Falolu ya ce,
وشرح قوله أنه لا قتل عليه.
sharhin dai maganarsa shine ba za a kashe mutumin nan ba.
والجاهل يزجر ويعلم.
Shi ko jahili tsawa ake masa, sai a kira shi a ce da shi wannan abu da kai ba haka ba ne.
والسفيه يؤدب.
Wawa kuma ladabi ake masa.
ولو قالها على اعتقاد إنزاله منزلة ربه لكفر.
Inda zai faɗi wannan magana a bisa cewa ya ɗauki wancan da ikira shi ya nuna a matsayin Allah yake, to ya kafirta kenan.
هذا مقتضى قوله.
Wannan shine abin hukuntawar faɗinsa.
وقد أسرف كثير من سخفاء الشعراء ومتهميهم في هذا الباب.
To kaga da yawa daga cikin wawayen mawaƙa da waɗanda ake tuhumarsu a wannan babi sun yi ɓarna da yawa a cikin wannan. Sun yi ɓarna. Sa shi mawaƙi da kake ganinsa yana da ɓangarori masu kaifi guda biyu. Harshensa yana da tasiri a cikin mutane. Yana da tasiri. Harshensa yanzu nan zai faɗi kalma ɗaya ga mutum, to har mutum ya mutu a duniya wannan kalma ba za ta rabu da shi ba. To kaji wannan sha'ani ne na mawaƙa masu yin waƙe. To yasa kaji Ubangiji ya faɗa. Kaga ai kaga a cikin Alƙur'ani Allah yana cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna. Baka ga mawaƙa ta ko'ina suna iya shiga su yi magana ba? A kowane wadi suna kaiwa suna komowa. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alu. To amma kaga can da Allah ya tafi ina magana sai ya ce illal ladzina amanu. Wa'anda mawaƙan waɗanda su ba haka suke ba, su ne waɗanda suke da ƙarfin imani. Shi sa duk masu yaban manzo Allah ku ji wannan magana.
نعم.
Masu ƙasidu ku ji me Allah ya faɗa.
نعم.
Illal ladzina amanu, sharaɗi kenan na farko kenan, kana da ƙarfin imani, wa amilu salihati, kuma kai aiki na ƙwarai, aiki nagari ko wantasaru min ba'd ma illal ladzina amanu amilu salihati wa zakaru llaha kaseeran.
نعم.
Sai kai zikiri da yawa, sai kalmar la ilaha illallah ta ratsa zuciyarka. An kana so ka yi wa manzan Allah yabo, ga sharuɗa Allah ya gaya ma, sai ka yi imani mai ƙarfi, sai ka kuma aiki na ƙwarai. Kai sha'iri ne, a ganka kana aikata munanan ayyuka, baka cancanta ka yabi manzan Allah ba.
نعم.
Sai ka zama kana aikata aiki na ƙwarai, sannan kuma kana ambatan Allah da'iman wa abada, ne wa zakarullaha kaseeran. Sannan wantasaru min ba'du ma zulimu Wannan su ne sufofi guda huɗu. Sai ka ga yabo ya yi amfani. Haka yanzu kaga su Sayyidina Hassanu ibn Sabit, su Sayyidina Abdullahi ibn Rawaha, su Ka'abu ibn Malik, su Ka'abu dan Zuhair, wayannan duk wannan sufofin sun tabbata a gare su. Sun tabbata a gare su. Yasa suka kai mukamin da Sayyidul Wujud yana zaune zai ce a kirawo Hassanu ibn Sabit, a ɗauko kujera ma a saka masa ya zauna. Shugaba ya ce to bismillah, iya yabo. Kai yabo. Ya yi wa Ka'abu ibn Zuhair, ya ɗauki bargoma ya lulluɓa.